Wani mummunan hari da 'yan bindiga suka kawo ya yi sanadiyar kisan mutane bakwai, sannan sun jikkata mutum 11 a yankin jihar Kaduna. Har yanzu dai ba a san adadin da maharan suka sace a wannan gari da suka kawo wannan mummunan farmaki ba. Akalla dai mutum bakwai ne suka rasa rayuwarsu, yayin da wasu 11 suka jikkata a wani sabon hari da 'yan bindiga suka kai a ƙauyen Wake da ke gundumar Agunu a ƙaramar hukumar Kaciya na jihar Kaduna. Masu sauraro, kafin mu shiga labarin gadan-gadan, ku danna mana subscribe, ku danna alamun ƙararrawa, da zarar mun saki labari zai ishe muku. Harin da ya faru ne da misalin ƙarfe 5:55 na safiyar ranar Lahadi, lokacin da 'yan bindiga suka mamaye garin, inda suka yi ta harbe-harbe. Har ila yau dai sun yi garkuwa da wasu mazauna garin, duk da cewa har yanzu ba a tantance adadin mutanen ba. Waɗanda suka rasu a harin sun haɗa da Elisha Paul da Jafet Bitrus da kuma wasu mutane daban-daban. Haka kuma daga cikin waɗanda suka jikkata akwai Gideon Pawis da sauran wasu mutane guda 11 daga cikin mutanen. Sauran sun haɗa da Ohu Sunday da Christopher Ishaya da Elisha Ishaku da kuma sauran mutanen, a yanzu haka suna can kwance a asibiti. Wani mazaunin garin da ya nemi a saka sunansa ya ce 'yan bindigar sun kashe mutum bakwai ne, sannan sun jikkata wasu da dama da wa'anda suka yi garkuwa, sannan sun yi garkuwa da wasu mutane. Ƙoƙarin ji ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Mansur Hassan ya ci tura, domin bai ɗaga wayar manema labarai ba har zuwa lokacin da aka haɗa wannan rahoto. Amma 'yan jarida suna nan sun yi turko-turko suna jiran ya ɗaga wayarsu ko kuma ya maido masu da saƙon waya da suke tura mai na karta kwana. Da zarar mun tattauna da shi, za mu kira, za mu gaya ma 'yan Najeriya abubuwan da suke wakana, za mu gaya muku kuma me muka tattauna da shi a yankin. Masu sauraro, a nan muka kamo ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma. Sai wani lokaci za mu kamo muku wasu labaran. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.